Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini ya yi tawaye. 'Yan garuwa a Kano sun yi tutsu cikin yanayi na zanga-zanga bayan da suka ce jami'ai na kama su akan karte. Wata kotu ta zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga wani tsohon najadu wanda aka samu ya haɗa baki da abokinsa suka yi wa 'yarsa fyaɗe. Ƙungiyoyin kishin al'umma sun fara yin Allah wadai da kalaman tunziri da ake jiyewa daga bakin wasu jigajigan 'yan siyasa. Su ko wasu ɓeraye sun shiga garari bayan da aka tuhume su da laifin shanye wata hodar Iblis, kuma an gano su ma suna yin marisa. Kwaji yadda alkali ya shiga tsakanin ɓerayen da 'yan sanda. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda aka saba, waɗanda su ne za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar da aka sani dai, zaɓen shekarar 2023 ya tunkaro kuma babu makawa zai zo ya wuce, sai dai fatan Allah ya sa mu ga ƙarshen sa. Wani hanzari ba gudu ba shine yadda wasu 'yan siyasar ke sakin baki suna kalamai na rashin mutunci da ka iya rura wutar rikici a zaɓen. Mun dai sani cewar a baya irin waɗannan mugayen kalamai na tunziri sun yi matuƙar tasiri wajen kashe-kashe da haddasa tarzoma. Amma ga alama duk da asarar rayuka da kalaman tunzirin ke haddasawa, 'yan siyasar da ke irin waɗancan kalamai sun kasa iya bakinsu. Wataƙila ko don saboda babu 'ya'yansu cikin waɗanda suke rasa rayukansu a irin wannan lokaci. Daga fara wannan yaƙi na neman zaɓe na bana ma har an fara samun kalamai marasa kan gado da ka iya jawo tashin hankali, lamarin da ya kamata a ce jami'an tsaro na farin kaya da rundunar 'yan sanda sun kira masu irin waɗannan kalamai sun ja kunnensu tun abin yana da sanyi, tare da tilastawa duk wani wanda zai hau duro ya yi wa kalamansa ƙaidi. Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kishin al'umma a jihar Kano, ya bayyana cewar ba za su lamunci irin waɗannan mugayen kalamai daga kowane irin ɗan siyasa ba.
Muna buƙatar Kano ta zauna lafiya, kuma duk mutumin da yau aka ce yana takidinsa so yake ya ga yadda za a yi Kano kar ta zauna lafiya, wallahi mu a shirye muke mai fito na fito da shi, babu wani gudu, babu ja da ba, babu wani wanda za mu ji tsoro komai girmansa. Wasu 'yan tsirarin mutane ba za su zama sanadiyar haddasa fitina da musifa da za ta zama ta addabi kowa da kowa ba.
Za mu ci gaba da bibiyar irin waɗannan mugayen kalamai domin an karar da mahukunta don dai a yi ƙoƙarin daƙile su kafin ma lokacin tasirinsu ya zo. To wannan kenan. Yayin da ake tararrabin mugayen kalaman 'yan siyasa da ka iya haddasa rikici, can kuwa daga garin Gotawa a ƙaramar hukumar Gwarzo an samu arangama ne tsakanin makiyaya da manoma, bayan da makiyayan suka kai wa manoma farmaki har ma sun jikkata mutane guda biyar, kuma wani mai suna Yusuf Maraya ya kwanta dama bayan da aka kai su asibitin Gwarzo. SP Abdullahi Haruna shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da afkuwar wannan ibtila'i, yana mai cewar tuni an fara kaddamar da bincike domin ɗaukar matakan da suka dace.
Bayan samun wannan rahoto, an tura jami'an 'yan sanda zuwa wannan wuri da gaggawa, inda suka samu mutane biyar sun samu raunuka. An ɗauke su an garzaya da su babban asibitin Gwarzo, wanda likita ya tabbatar da cewa ɗaya a cikinsu ya rasu. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni an fara gudanar da bincike akan wannan lamari.
SP Abdullahi Haruna kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Su kuwa 'yan garuwa zanga-zanga suka yi amma fa ta lumana, bisa yadda suka ce jami'an shige da fice suna yawan uzura musu saboda wata takarda ta karte. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Al-Abdallah.
Dama dai galiban masu sana'ar tura ruwa ta kura sun fito ne daga jamhuriyar Nijar. Kuma da sanyin safiyar yau ne suka gabatar da wata zanga-zanga wacce suka kira ta lumana domin nuna adawarsu da cin zarafi da suke zargin hukumar kula da shige da fice da aka fi sani da immigration suna yi musu, musamman ma idan suka binciki takardunsu irin su sidiyawo da karte, inda suka ce a wasu lokutan haɗan karen kashi suke basu. Malam Ibrahim shine shugaban ƙungiyar masu sayar da ruwa reshen unguwar Galadima, ya ce sun fito zanga-zangan ne domin dai nuna takaicinsu da kuma kiran mahukunta kan su taimake su su kuma kwato su daga hannun waɗancan ƙurru biyu na.
Muna zanga-zanga ne akan takura da ake mana. Kamar mutum yana tsakar tafiya da baro, za a riƙe shi a nuna ana son takarda a hannun shi, in ya turo ya nuna ta sai a ce ba ta aiki.
Su ma dai sauran masu sayar da wannan ruwa sun yi bayani cewar matuƙar ba a kawo musu ɗauki ba, to da alama dai za su dakatar da sayar da ruwa a faɗin jihar Kano.
Mu ba yan Nijar ba ne ba, a ƙarfi da yaji zaka nuna musu kai takarda ka a Najeriya kake, ƙarfi da yaji bai da kai dan Nijar ne. Karan jiya na rantsa da Allah suka kama ni misalin ƙarfe 2. Na mallaki katin dan ƙasa kuma sun amshe duka suna hannuwansu.
Abin da muke so, muna so mu ka kwatan mana incin wani sokin da suke hada mu, mun yi takardu, mun yarda mu yan Nijar mun yi takardu, ba wani abu ba ne ba. Ya za mu iya dakatarwa tun da yanzu ma muna sabon gari ne, tun wani mai ruwa mun hana shigowa da ruwa.
Akan wannan batu dai filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar lura da shige da fice ta jihar Kano, wato DSI Nura Musa Ya'u, wanda ya bayyana cewar waɗannan maganganu nasu fa zarge-zarge ne da ba su da tushe ballantana makama. Ga ma dai ƙarin bayanin da yi.
Hukumar ba ta da sa hannu a cikin abubuwan da ake tuhumar ta da ita, domin babu wani aiki da wani jami'inmu zai fita ba tare da sahalewar babban ofishinmu da ke cikin ƙwaryar birnin Kano ba. Don haka hukumar mu ba ta da sa hannu, kuma ba mu muka yi ba, kuma ba mu san su waye ne suka yi ba.
To Allah ya takaita. Daga kotun shari'ar musulunci da ke Fage kuma, wani bazawari ne ya nuna irin rukon da zai yi wa bazawararsa idan ya aure ta bayan da ya yunkurin timurmusa 'yar uwarta lokacin da ya je zance. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
An gurfa da Sadiq Sanusi a gaban kotun mai lamba 1 fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ismail Muhammad Ahmad bisa ƙunshi tuhumar cin zarafi da tsoratarwa da yunkurin tada hankalin jama'a wanda ya saba da sashi na 166 da 227 da kuma 198 na kundin shari'a jihar Kano na shekara ta 2000. Bayan karanto masa tuhumar ya amsa laifinsa. Bisa la'akari da ƙurewar lokaci, kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har ranar 20 ga watan 12 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. Tun da fari dai ana zargin sa da cin zarafin surukarsa, wato ‘yar uwar mahaifiyar bazawararsa mai suna Hadiza Ahmad Kabobo da ke unguwar Fagge. Lokacin da ya je zance wajen Amina, sai ta same shi a soro ta ce me ya zo yi nan. Nan take ake zargin ya fara ce da ita ba ta da da'a, kuma ake zargin ya farfaɗa mata manganu marasa daɗi, har ma ce za ta gamar daidai da ita. Hakan yasa ta garzaya gurin 'yan sanda, daga naka turo su wannan kotun.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Hukumar tsara birane ta jihar Kano ta bayyana cewar tana ci gaba da sanya idanu kan ayyukan gyaran makarantu da suka lalace a Kano. Shugaban hukumar Architect Suleiman Abdulwahab ya bayyana cewar ba za su zira idanu wajen barin makarantun su lalace ba, don haka ne ma aka fito da wannan tsari na PPP a salon bangishiri na baka manda. Kuma suna zagayawa makarantun don tabbatar da cewar an yi komai a mahallinsa, babu cuta babu cutarwa.
Wannan ayyuka da muke yi mun fara tun wajen wata 5 da ya wuce. Koke aka samu daga hukumomin makaranta. Kowa riga sani cewa makarantu sun shiga halin haula'i saboda ta kai ta kawo makaranta ko rushewa ta yi ba a ma bi ta kanta. So mun samu makarantun a cikin wannan yanayi. To amma da Allah ya sa a lokacin mu za a yi, sai muka samu dama cewa to za a bar mu mu yi wannan gyare-gyare. Sai aka ce to amma za a yi gyare-gyaren. Sai muka ce a yi amfani da tsari, wato planning, a samu guraren da ake ga cewa in aka yi amfani da su za su taimaka. To wannan gurare da muka cira da su muke ƙoƙari mu gyara makarantar. Masu kuɗi da gwamnati a haɗu a haifar da wani abu sai amfana. Kuma Allah da gwamnati za ta ci gaba da wannan abu da ake.
Yawancin ƙungiyoyin iyayen yara da malamai na wasu daga makarantun ne dai suka buƙaci a yi musu wannan aiki, domin a cewar su yawancin makarantun kewaye suke da shaguna na kwantenoni na 'yan kama wuri zauna waɗanda ba sa amfana wa makarantun komai. Haka kuma wasu ma sun zama mafakar ɓata gari, amma yanzu wannan ci gaban zai sa makarantun su mori shagunan, sannan saka idanu a kansu zai magance matsalolin da ka iya tasowa. To yanzu kuwa sai jihar Nasarawa, inda 'yan sanda suka gano wani ɓoyayyen gida da ake sayar da jarirai. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa.
A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, DSP Rahman Nansel, ya ce da misalin ƙarfe 2 na rana ne suka kai su mamaye ƙaramar hukumar Karu bayan wasu bayanan sirri da suka samu. Yana mai cewa ana basaja da gidan ne kamar gidan kula da marayu. Sai dai kuma likitan ya gano cewa ana garkuwa da ƙananan yara, ana yi musu ciki, sannan a sayar da jariran da suka haifa. Ya kuma ƙara da cewa suna zargin wasu mutane uku da wannan mugun aika-aikar.
To an gaishe ki Bara'atu. Daga Legas kuma wani uba da abokinsa ne aka yi wa ɗaurin rai da rai bayan da suka yi wa 'yarsu fyaɗe. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa.
Kotun da ke jihar Legas ta yanke wa wannan uba hukuncin ɗaurin rai da rai ne tare da abokinsa wanda ake zargi sun haɗu sun yi wa 'yarsa fyaɗe. Shi dai wannan uba mai suna Adewale Ibitoye da abokinsa Moses Oriki sun riƙa shilatar wannan ƙanƙanuwar yarinya 'yar kimanin shekaru 14 tare da aikata mata fyaɗe har ta kai ga an samu rabo. Ita ma dai a nata ɓangaren yarinyar ta shaida a kotu cewa mahaifin nata bayan ya shafe tsawon lokaci yana mata wannan ɗanyen aiki, sai ya miƙa ta ga abokinsa wanda ya maye gurbinta da sunan shine sabon mijinta. Alƙaliyar kotun Abiola Soladoye da ke sauraron ƙararraki kan cin zarafi ta yanke musu wannan hukunci ne bayan da kotun ta tabbatar da laifin da ake zargin su da aikatawa. Har ila yau alƙaliyar ta yi Allah wadai da wannan ƙazamin cin zarafi, la'akari da yadda aka ɗau tsawon lokaci suna ɓata ta. Ta buƙaci a sanya sunayen mutanen a kundin rijistar kotun.
To Allah ya kiyashe mu da taɓarɓarewar zamani. Can kuwa daga ƙasar India wasu gungun ɓeraye ne suka yi mata gungun a cikin yanayi na marisa bayan da suka ɗaɗɗaki wata hodar Iblis sama da kilogiram 200, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Sunusi Sha'ibin Musa.
'Yan ƙananan ɓerayen an rawaito ba sa jin tsoron 'yan sandan, wanda abu ne mai wahala a iya maganinsu a cewar kotun da ke zamanta a jihar Uttar Pradesh. Kotun ta buƙaci 'yan sanda da su gabatar da shaida da za ta tabbatar da cewa ɓerayen ne suka lalata hodar. Alƙalin ya ba da misali da wasu ƙararraki da aka gabatar masa a baya kan ɓeraye sun lalata ƙwayar. Mai shari'a Sanjay Chaudhuri ya ce ko a baya an samu rahotanni da ke nuna yadda ɓerayen suka taɓa lalata kilo 195 da kilo 700 na hodar ta Iblis daga ofishin 'yan sandan. Sanjay ya shaida wa 'yan sandan cewa ba su da ƙwarewar yaƙi da irin waɗannan ɓeraye, inda ya ce hanya ɗaya ce ta samun sauƙinsu shine ta hanyar kai hodar ɗakin adana magunguna ko kuma yin gwaji.
Lallai fa. Kafin sallama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Ahmad ɗan shekara 24 wanda ya gamu da hatsari kuma yanzu haka yana kwance a ɓangaren tsautsayi da gaggawa, ana neman naira 55,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Danginsa sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata mai suna Bilkisu Sha'aibu wacce ita ma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano suka rubuta mata naira 315,000 domin a yi mata aiki. Wannan baiwar Allah ta samu hatsari ne da ita ma wanda ya kaɗe ta ya gudu ya batta. Don haka aka kai ta asibiti kuma ake buƙatar yi mata aiki akan wannan kuɗi naira 315,000. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda ya samu gurbin karatu a kwalejin legal, amma naira 23,322 da mahukuntan kwalejin suka nema ya tsaya masa, shi ma ya ce yana nema a taimaka masa. Haka kuma wani bawan Allah da ke kawo taimako ya aiko da naira 9,000 ya ce a nemi marasa lafiya kamar yadda ya saba a basu. Saƙonka ya shigo, Ubangiji maka sakayya da gidan aljanna ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin Yusuf Bala Abdallah wanda shi ne ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi da Ahmadu Nokiya Bacirawa. Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba Samarin TikTok su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Aminu Bello Matawallen Minjibir ya sa wa shirin.